A nan malam ya fara littafinsa, ya fara da littafin Alkaba'ir, kabira ta farko, ya fara ambatan shirka. Ya fara ambatan shirka ne saboda koyi da Alƙur'ani mai girma. Idan muka duba hani na farko da ya zo a cikin Alƙur'ani shine mai shirka. Ba zai iya tuna ayar? Hani na farko da Allah ya fara yi Alƙur'ani shine hani daga shirka. A Suratul Baqara Allah na cewa: "Wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun." Yace: "Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhi min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum." Yace gaba: "Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun." Kada ku saka wa Allah kishiyoyi kuna sani. Hani na farko Alqur'ani shine, a duba Suratul Baqara tun daga farko, babu wani hani sai akan wannan ayar kai tsaye aka yi hani, kuma shine hani da shirka. To haka in muka duba siyaki na ayoyi, wata aya da take kunshe da almanahi, al'awamir wan nawahi, sai ga shirka, hani, umarni da tauhidi da hani da shirka shine: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa abudu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wajtanibu. Da haka shirka ita ce hani na farko a cikin Alkur'ani da cikin ayoyin Alkur'ani, kuma ita ce mafi girman zunubi. Da haka da za a tambaye ka me yasa aka fara hana shirka sama da komai, saboda ita ce mafi girman zunubi. Dukkan wani zunubi da za ka aikata wa Allah, shirka tana sama da shi. Shi yasa anan Allah ya masa rahama ce: "Fa akbarul kaba'ir ash-shirku billah, fa akbarul kaba'ir ash-shirku billahi ta'ala." Mafi girman manyan zunubai shine shirka da Allah madaukakin sarki. Allah masa rahama ya ce: "Huwa nau'an." Shirka ɗin nan nau'i biyu ce. Wa huwa nau'an, shirka ɗin nan nau'i biyu ce. A nan yana so ya gaya maka mecece shirka, to amma sai fara maka ta'arifin ta da nau'i'ikanta, ko kuma cewa fa akbarul kaba'ir shirku billah. Wannan wani ta'abiri ne, ta'arifi ne maka na shirka. Mecece shirka? Mafi girman zunubi shine shirka. To sai kuma ta'arifin ta bil hadd: ashirku ja'alu sharikin lillahi ta'ala fi af'alihi, an gane ko kuma fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Sawa Allah shirka, abokin tarayya cikin aikin da Allah kaɗai yake yi, wato babu rububiyya, kamar kashewa, kamar rayawa, wannan aiki ne nawa? Allah. Wannan shine kana cewa wani Allah yana iya yin haka, kayan shirka a cikin me? A cikin rububiyya. Dama tauhidi uku da tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, sai wanne? Tauhidul asma wa sifat. Me yake nufi da rububiyya? Tauhidul rububiyya shine ta Allah cikin nasa ayyuka. Ma'ana akwai aikin da Allah kaɗai yake iya yi, ka tabbatar da cewa ba wani wanda yake aiki irin wannan, kamar saukar da ruwan sama, da fito da tsirrai, da kashewa, da rayawa, da ɗaukakawa, da ƙasƙantarwa, da badawa, da hanawa. An gane ko? Duka wa yake wannan? To wannan shi ake kira da suna tauhidul rububiyya, yadda da cewa Allah ya babu mai aiki irin nasa. Duk wanda ya ce wani Allah yana iya yin abin da Allah yake, ya yi shirka a cikin me? A cikin rububiyya. Kamar mutum ya kudurta cewa Shehu guda yana iya yin ruwan sama, kamar da yan ɗabi'ar Kadiriya, Tijjaniya suke kudurta haka, cewa Shehu Ibrahim Nyass yana iya yin tasarrufi a cikin kawo, yana iya saukar da ruwan sama ya fitar da tsirrai. Shi yasa ma suka halatta wa mabiyan su kiran shi. Suna kafa hujja a cikin Jawahirul Ma'ani da ya rihu uskun bi amri, ya ke iska ki tsaya da umarni na. Sun ce sai na Ali ne ba Umar iska umarni ta dakata. Da haka wani yana iya samun kaiwa matsayin al-qutbaniyatul uzma, mafi girman qutbantaka, ta yadda zai riƙa ba da umarni a cikin halittu, kamar da Allah yake ba da umarni cikin mala'iku. Shi kuma yana da iko, zai iya cewa mutane ku yi, ku bari. Yana da iko yin abin, yana iya cewa a yi ruwa, a ruwa da umarnin sa ba da izinin Allah. Ƙasa ta fitar da tsirrai, ta fito da tsirrai. Wannan shirka ne a cikin rububiyya. Shi yasa lokacin da kake kiran wani wali, Sanda bala'i ya same ka, kana shirka da Allah ta fuskoki uku. Na farko, ka shirka da Allah ta fuskar rububiyya, domin kana kudurce wannan wanda ka kira zai taimaka ma, zai iya ma abin da Allah kaɗai ke iya. To za mu fito da sauran. Da haka akwai tauhidul rububiyya, sai kuma tauhidul uluhiyya, wato kaɗaita Allah cikin bauta, ma'ana ayyukan bai. Bambancin tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya: shi tauhidul rububiyya kaɗaita Allah cikin nashi ayyuka, shi kuma tauhidul uluhiyya kaɗaita Allah cikin me? Ayyukan bayi. Kamar me? Sallan mu ya zama kada mu wa kowa, azumin mu kada mu wa kowa, idan za mu addu'a wa za mu roƙa? Wannan shi ake kira suna tauhidul uluhiyya. Duk wanda wata buƙata ta taso masa ya roƙi wani shehi, ya yi shirka a cikin me? Uluhiyya ta wannan fuska, saboda ya juyar da nau'i na bauta zuwa ga Allah, domin addu'a huwa ibada, addu'a ita ce ne, ita ce ibada. Kana kiran wani Allah, to ka bauta masa. Ba bambanci da wanda ya sa goshinsa a ƙasa yana mai sujada ga gunki da wanda zai faɗi ya ce Shehu Tijjani. Abin da kuma bai bambanta su ba shine wanda ya sa goshi a ƙasa a aikace kamar yana cewa da wannan gunkin, "Kai abin bautata." Wanda kuma ya roƙi wani shi Allah yayin da shiga musiba, shi ma kamar yana ce masa ne a aikace, "Kai ne abin bautawa ta." Wancan kamar yana cewa, na wa gunki, ya kai gunki, na maka sujada, ina mai neman yardarka, ka kuɓutar da ni daga sharri, ka haɗa da alkhairi. Idan ya wa gunki sujada ne yana mai kudurci akwai ranar da gunkin zai sakamako da wuta da aljanna, kamar yana roƙon gunki ne a aikace ta hanyar sujada akan gunkin ya sa shi aljanna ya tsarsa da shi daga wuta. An gane ko? Idan ba ya kudurta wannan, shi a aƙidarsa kawai babu lahira, kawai yana imani ne da wannan duniyar, amma yana jin cewa gunkin yana iya samun albarka a kasuwancinsa, yana iya ba shi kuɗi, zai iya ba shi nasara cikin wasu abubuwa da yake nema, to san da yawa gunkin sujada kamar yana neman wannan ne. Idan kuma haufan ne, tsoro ne, lokacin da yawa gunki sujada kamar yana gaya wa gunki ne a aikace, na maka sujada ne dan kada kai mun azaba. To kaga in sujada addu'a ce a aikace, haka misali azumi addu'a ne a aikace. Sanda kake azumi, in kai wa gunki azumi, kamar kana cewa gunki ne, na hana kai na ci da sha dan kar ka azabtar da ni, kuma dan ka sa ni a wata ni'ima ta kama kana roƙon sa ne a aikace. Wa ya cancanta kaiwa wannan? Allah. To haka ma lokacin da zaka faɗi ka ce Shehu wani, wancan shi a aikace ne ba aka wancan tawilin aka fito da ma'anar aikin. To ya wanda kuma ya fito a fili ma ya kira wannan shehi, kaga kamar yana cewa wannan gunkin a hannunsa tasarrufi yake. Sannan lokacin da kake kira, mun ji tauhidul uluhiyya ko mun ji rububiyya, mun ji uluhiyya, sai tauhidul asma wa sifat, kadaita Allah cikin sunayensa da sifofinsa. Kai da cewa Allah babu mai suna irin nasa, babu mai sifa irin tasa, ba wanda za a kira a ce mai Allah, ba kuma wani Ar-Rahmanu sai shi, ba wani Al-Muntaqimu, babu Al-Jabbaru, ba Al-Quddusu, babu As-Salamu, babu Al-Mu'min sai shi. To lokacin da ka je kake kira wani Allah, ka cewa wani Allah Allah, ka yi shirka a uluhiyya. Sanda kuma kake roƙon shehu sanda ka faɗa bala'i, nan ma ka yi shirka a cikin al-asma wa sifat. Misalin da zai fito da haka, idan tauhidin rububiyya ma'anarsa shine kada ta Allah cikin ayyukan Allah, kai da ba mai aiki irin nasa. Tauhidul uluhiyya shine kada ta Allah cikin ayyukan bayi, kai da cewa babu mai aiki irin na Allah. Tauhidul asma'i wa sifat, kai da cewa Allah yana da sunaye da sifofi da babu mai suna da sifofi irin nasa. Wannan shine ma'anar. To wanda ya roki shehu ya hada duka uku, ya shirka a cikin uku. Ya yi ashirku fil rububiyya da ashirku fil uluhiyya da ashirku fil rububiyya. Da haka kiran shehu shirkun ne fil rububiyya, domin kudurta cewa shehu yana ikon yin abin da Allah kaɗai ke iya yi. Kana cikin mota sai hatsari ya taho muku da daddana, tayin mota ta fashe, mota ta fara zai da ku, ko birki ya ƙwace, mota ta fara zai da ku. Madadin ka kira Allah sai ka kiran shehu. Sanda kake kiran shehu, kamar kana nufin shehu yana ne irin aikin da Allah yake yana da tasarrufi a rububiyya. Wa zai iya ceton ka lokacin da ka shiga tsanani? Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Wa zai muku wannan? Allah. To sai hatsari ya taho ba ko ƴan fashi suka tare ku a hanya, yayin da kake kiran shehu wani, me kake nufi? Shehu zai iya yi ma abin da Allah kaɗai ke iya yi, shine tseratar da kai a lokacin da ka fito. Wannan tauhidin hatta mushrikai Waɗanda suke bautan gumaka, mushrikan Makka, idan suka shiga cikin ruwa suna yin sa. Lokacin da mushrikai suka tsinci kansu, fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. In suka shiga ruwa suka kira Allah da shi kaɗai, musamman in suka ga cewa Allah ya ce wa ja'ahum al-mawju min kulli makanin da'u Allah mukhlisina lahu. Da zarar sun ga igiyar ruwa ta ko ina za su halaka, ba wanda suka kira sai Allah. Wani lokacin ma su ce la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. In ka tsiratar da mu za mu kaɗaita ka, za mu daina kiran kowa sai kai. Amma bayan wai walamma najjakum ila al-barri a'radtum, idan kuma ya tseratar da ku kan tudu sai kuma ku guje. Falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun, yayin da Allah ya tseratar da su sai su ci gaba da shirka, haka suke yi. To idan lalacewar ka ta kai har su Abu Jahl sun fi ka yarda da Allah a cikin ruwa lokacin da suka ga hatsari. Yayin da Abu Jahl ya ji igiyar ruwa ta kaɗa, jirgi zai nutse da shi, yana kiran Allah ne shi kadai, saboda ya san ba mai yi a wannan lokacin sai Allah. Kai kuma a lokacin ka manta da Allah kake kiran shehu. Ta wannan fuskar kafircin ka ya fi na Abu Jahl, ya fi na Abu Jahl. To haka imanin su yake, kai kuma ga naka imanin. Kisa kisar da ake bayarwa ta Wali dan Amina, wanda aka ce ya shiga ruwa, sai ga igiyar ruwa ta taho ko iska ta taso, sai wannan Wali dan Amina ce da ɗalibinsa, "Zan kira Allah, kai kuma ka kira ni, don baka isa ka kira Allah irin wannan wajen." Sai ya daga kiyar da sai ya kira Allah, ya ce, "Yadda ka kira Allah ne ba Allah zai kira." Wai sai jirgin ruwa ya kifar da shi. A wannan ƙarya ce tsagwaro, don ko har jirgin ya kife sai su kife gaba ɗaya. Kuma da ba za ka iya kiran Allah kuma Allah bai amsa ba, ko kuma ya kaddara ma mutuwar ya amsa maka, amma kuma zai baka wani lada bayan wannan ka shiga aljanna in hakan ya hada da ajali. Da irin waɗannan ƙaryayyakin ya kamata musulmi ya kula da su, guraren da za ka je a cusa maka su ka kiyaye su. Yanzu babu abin da yake tashi saboda irin waɗannan miyagun aƙidun na fairanci, a riƙa ce maka shehu ne Allah, kaga an ɗora matasa akan ratin hoton shehidai a jikin wato rigunansu, duk suna riya cewa in sun yi suna nasara. Daga yaro akwai wanda na sani, ni dai ba zan iya bambanta shi da Kirista ba a ido. Na daidai kullum ƙananan kaya ne a jikinsa, na biyu shampo ne a kansa ya mummurɗe su, na uku cross ɗin shehu ne a wannan ɗinsa gajinsa. Sannan kuma an kira sallar Juma'a bi ban gaira tafiya sallah, in za a kamsu salawat ban taɓa gani ba. To irin su suna nan. To wannan ɗauke mutum ne daga da'irar musulunci ta ɗora shi akan wata tafiya wacce ba ta da maraba da Kiristanci. Ala ayi halin, shirka tana shiga cikin rububiyya, tana shiga cikin uluhiyya, sai kuma cikin al'asma wa sifat. Yayin da ka shiga cikin bala'i kake kiran shehu, to kamar kana nufin shehu huwa sami'ul alim, ka tabbatar da shehu sifatu sam'i da sifatul basar. An fahimta? Kamar kana cewa shehu yana jin ka irin yadda Allah yake jin ka, yana ganin ka irin yadda Allah yake ganin ka. Domin lokacin da ka zo hanya barayi suka tare, ai ta iya ba kai kadai ba ne, akwai wasu guraren ba barayi sun tare wasu. Sanda kai barayi suka tare ka, akwai wanda shi kuma a lokacin motarsa ce za ta kife, akwai wanda a lokacin kuma talauci yake roƙon Allah ya buɗa masa, akwai wanda kuma a lokacin wata yake so zai addu'a Allah sa ta so shi. Duka bukatu kake kaiwa Allah. To sanda kake kiran shehu kuma kana nufin ba kai kaɗai ba, dukkan halittu sun kira shehu zai ji su. Kaga wannan tabbatarwa da shehu sifatu sam'i wal basar, yana ganin ka yana jin. Sannan tabbatar masa da innahu ala kulli shay'in qadir, sifar Allah ce cewa shi mai iko ne akan. Da haka mutane su kiyaye shirka da Allah. Allah ya masa rahama ya ce, fa akbarul kaba'ir ashirku billahi ta'ala wa huwa nu'an. Mafi girman zunubi a wajen Allah shine shirka. Kuma shirka nan nau'i biyu ce. Ahaduhuma, ta farko, nau'i na farko, an yaj'ala lillahi niddan wa ya'budu ghayrahu min hajarin aw shajarin aw qamarin aw nabiyyin aw shaykhin aw najmin aw malakin aw ghairi dhalika. Yace an yaj'ala lillahi niddan. Nau'i na farko shine ka sawa Allah kishi. Me ake nufi da anniddu? Eh, kishiya. Fala taj'alu lillahi andadan, kar ku sawa Allah kishi. Bayan anniddu akwai addiddu. Menene bambanci tsakanin addiddu da anniddu? Addiddu bidad, shi kuma wannan anniddu nunin ne da dalin shafa. Bambancin su shine in ka ce addiddu, wannan ba kasa shine wato annadirul mukhalif ko kuma afwan addidul mukhalif.
Wato wanda ba kai ba, kishiyarka ne amma ya ci karo da kai. Kamar ka ɗauko ruwa da wuta, diddani ne, kishiyoyin juna ne. Wato naqidani su ne diddani. Addiddu diddu shay'i naqidu, wato duk abin da yake kishiyantar abu ta kowace fuska, ba kuma irin sa ba ne, ta yadda in wannan fari da shi ko baki ne, babu ta inda za su haɗu. Wannan ana kiransa da suna me? Abduddu. Kamar me? Ruwa da wuta, kamar haske da duhu, kamar alkhairi da kaga waɗannan ya za a cewa in nan abduddu diddani ne, kishiyoyi ne da ne sun ci karo da juna. To amma shi kuma anniddu kishiya ce wacce take mushabih, an gane ko? Kishiya ce irin ka, kishiyar ka ne abu amma irin ka ne, domin ya aka yi zama kishiyar ka ba kai ba ne, amma kuma bai saba maka ba, da kai da shi iri ɗaya ne, naziruka. Misali, da ni da kai ba abu ɗaya ba ne, ko ba haka ba ne? Amma kamar duka ɗaya da kai, duk abin da zan iya yi, eh, za ka iya yi, domin halittar mu jinsi ɗaya ne. To kai a nan gurin niddu ne nawa idan muka yi tarayya da kai cikin wani abu, amma ba diddi ba ne. An gane? Ya da ka zama niddi, kishiya ta ta wannan fuskar, saboda mun yi tarayya da kai cikin wani haƙƙi. Da Allah an gane? Shi anniddu kishiya ce amma jinsi ɗaya ne, da kai da shi duk iri ɗaya ne, amma wani haƙƙi ne ya haɗa ku, ta yadda abin da aka yi maka shi ma sai an masa. Kamar mace da wa kishiyarta, asali niddani ne ba diddani ba, amma suna cewa abdiddu yuzhiru husna abdiddu wa bi diddiha tatabayyanu al-ashiya. Kishiya asali ba duddu bace, niddu ce, domin ai irin ta ce, duk abin da take da shi tana da shi, amma aka suka zama kishiyoyi, tarayya cikin haƙƙi ɗaya. Ba dan sun yi tarayya a cikin haƙƙi ɗaya ba da ba kira su kishiyoyi ba. Kamar a yanzu kaga mun haɗa mata biyu a ƙarƙashin miji ɗaya, sun yi tarayya a haƙƙi nawa? Ɗaya. Kaga niddani ne, abin da za a ba wannan sai an ba wannan. Da Allah ya fahimta. To nan da ya ce fala taj'alu lillahi niddan, bai ce diddan ba. Me yasa bai ambaci diddu ba? Saboda gaba ɗaya mu diddun lahi. Ai Allah yana da diddu amma ba shi da niddu. Me yasa muka zama diddun la? Kamar yadda ka san ruwa da haske ba abu ɗaya, ruwa da wuta ba abu ɗaya ba ne, da Allah da halittu abu ɗaya ne? Kaga ba jinsi ɗaya ba ne. Akwai mai kama da Allah? Babu. Kaga dukkan mu nan diddun la, mu wasu Allah ne, ba shi ba ne ba. Waɗanda in ka ɗauko Allah ka ɗauko ga nan idani ne, abubuwa ne da suka ci karo da juna. Shi khaliq ne, ba da ne, mu kuma fa makhluq, makhluq ne. Idan ana ce fala taj'alu lillahi an wa addadan, to bai ba, saboda ne ai duka dama halittu akwai su kishiyoyin Allah ne. Ya ke nufin kishiyoyin Allah? Ba na ta fuskar jinsi, su halittu ne, shi menene? Ba shi da jinsi, shi kuma abin halitta. In an ce duk shay'i, abin da ba shi ba, kuma ta kowace fuska ba irin su ɗaya ba. Za ka ci Abdullahi na shi ta mi'at da Allah da abin halitta ba za ka haɗa su zama ɗaya ba. To su kuma anniddani suna haɗuwa, sai dai su haɗu a cikin me? Wani haƙƙi guda ɗaya, ta yadda kowanne sai an masa. To da Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan, kar ku sawa Allah niddu, me ake nufi? Iri, mana wani wanda za ku riƙa jin yana da haƙƙi wanda zai tarayya da Allah a cikin me? A cikin haƙƙi. To a lokacin da kake cewa Isa ɗan Allah ne, ko Shehu yana iya yin abin da Allah yake, ko Isa yana iya yin abin da Allah yake yi, to ka mai da shi niddullah, mana irin Allah ke, ta yadda ya tarayya da Allah cikin me? Haƙƙi iri ɗaya, ta yadda abin da za a yi wa Allah shi ma za a yi masa. Da Allah an fahimta. To da haka shirka shine mafi da nau'i na farko, shine an ya ja'ala lillahi niddan wa ya'budu ghayrahu, wanda ya sa wa Allah kishiya, ma'ana iri, wanda yake ganin shi ma wannan ɗin irin Allah ne, yana iya yin abin da Allah yake yi, ko ana iya mai abin da ake wa Allah, ko kuma yana da suna irin na Allah, ko sifa irin ta Allah. Wa ya abuda ghayrahu, ya riƙa bautar waninsa, min hajarin, ko da dutse, aw shajarin, ko bishiya, aw qamarin, ko wata, aw nabiyin, ko annabi, aw shaykhin, ko kuma wani shehi, wani malami, aw najmin, ko tauraro, aw malakin, ko mala'ika, aw ghairi zalika, ko wani abu wanda ma ba wannan ba, ko ma menene. Wa hadha huwa shirkul akbar. Kaga wannan ita ce babbar shirka, alladhi zakarahu Allah azza wa jalla, wanda Allah ya ambata a cikin Alqur'ani. Qala ta'ala, Allah na cewa inna Allah, lalle ne Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, baya yafi a shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana yafi koma bayan ga wanda su. Inna Allah, sai da aka yi taukidi da inna, la nahiya, yaghfiru an yushraka bihi, an masdariya, yushraka Fi'il mudari'un ne mansubun bi an wa alamat nasbihi al-fatha al-zahira al-akhir. Sai zamanto masdar ne mu'awwal, za a yi tawilin sa da ishrakan, wato inna Allah la yaghfiru ishrakan bihi, Allah ba ya yafa shirka shi. Da wannan ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa Allah ba ya yafa shirka karama kamar da ba ya yafa babba. Hujjarsa shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, za a yi tawilin an yushraka da mai ishrakan, sai zamanto nakira ce fi siyaqin nafi fata'un tufidul umum, sai zamanto ana nufin Allah baya yafe ko ma wace irin shirka, da ƙaramar da babban. Sai dai magana Ibn Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah akwai nazari, akwai abin da za a fahimta da me yake nufi, abin da yasa me yake nufi da Allah baya yafe karamar shirka da babba. Za mu ga duka maganarsu sun yi tarkizi akan cewa wanda ya mutu yake babbar shirka, in har ya mutu bai tuba ba, in ya shiga wuta ba zai fito ba har abada. Amma wanda yake karamar shirka, in ya mutu ko da bai tuba ba, matuƙar bai mutu yana babbar shirka ba, ko dai Allah in ya so zai iya yafe mai kafin ya shiga wuta, in ya ga dama kuma ya sa shi a wuta ya ƙone, bayan nan ƙarshe ma'aduhu ila aljanna. Sai zama karamar shirka hukuncin ta ɗaya da sauran kaba'irul dhunub. Allah yana yafe karamar shirka, duk an haɗa akan wannan. Amma babba ba, in aka mutu akai ba yafewa, amma karama an mutu akai ko ba tuba zai yafe. To me Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake nufi da wannan aya tana nufin Allah baya yafe a shirka da shi, ko da karama ce Allah baya yafe? Malamai suka ce abin da yake nufi shine, wato ko da a ce zai shiga aljanna, ko dai ya kasance sai an mai azaba kafin ya shiga. In ka mutu kana riya, ba za ka shiga cikin faɗin wato rahamar Allah a filin alkiyama, yadda Allah zai ruwan gafara ga ahlul kaba'ir, a yafewa wasu sun sha giya, wasu sun yi zina, Allah ya ga dama zai iya yafe musu saboda alkhairin su sun da sharrin su, sun yi biya ga iyaye, sun tuba, balalan tuba ta rushe. To shi wanda yake ya shirka, in dai ya mutu akai ya shirka karama irin suriya yake, an gane ko, irin suriya, to ko da an je filin alkiyama shi ba za a yafe ba, dole sai ya shiga wuta, daga baya a fito da shi a sashi aljanna. Ko kuma idan bai shiga wutar ba, mataki na gaba ke, in an shiga aljanna ba zai zauna lafiya yadda yake so aljanna ba, ma'ana za a rage masa matsayi a ina? A aljanna. Da wannan ne magana Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam, cewa tastaqim, cewa idan alkiyama ta tashi za a zo da wanda yake aikata karamar shirka ya mutu bai tuba ba, zai ga masu babbar shirka an sa su a wuta su da fitowa har abada. Amma shi ko dai a sa shi a wuta a ƙone zunubin, daga baya fito shiga aljanna. Kaga dai ba ya fi din ba, amma bai dawo ba a wuta. An fahimta? Sannan ko kuma a sashi aljanna ba tare da an masa kowace irin azaba ba, amma bayan ya shiga aljanna za a rage mai matsayi a gidan aljanna. Kaga ma'anar ta fito ko? Da babbar da karamar Allah bai yafi ba a masa fahimtar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kaga kenan maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ta saba da maganar Khawarij da dawa da Murji'a. Al-Khawarij da Mu'tazila suna da aqida. A wajen Al-Khawarij, mutumin da ya aikata manyan su da bai kamar mashayin giya, an gane ko, wanda ya je kisan kai, duk yana cikin alkaba'ir, ko wanda yake aikata gulma yana cikin alkaba'ir, ko wanda yake aqun ne liwalidai, bai saba wa iyaye, yana cikin alkaba'ir, ko mai cin kuɗin ruwa yana cikin mai alkaba'ir. A wajen Khawarij, Khawarijawa, idan ya mutu a kai, an gane ko, to wannan mutumin kai kafin ma ya mutu a wajen su kafiri. Yawa mutum yana yin ƙarya ya yi ridda. Yasa su a jihadin su suna iya kashe mutanen da mutum ya ƙarya, suna iya kashe shi. Wanda ya sha giya shi ma ya ridda, duk arna ne a wajen su. Wannan shi na ƙirar Khawarij. Sannan in ya mutu a kai bai tuba ba, tubansa shi ne musulunta. In ya mutu bai tuba a wajen al-Khawarij, in ya shiga wuta ba zai fito ba har abadan abada. To Mu'tazilawa sai suka zo suka goyi bayan su a lahira, suka sa musu a duniya, suka ce mu'mini ne a duniya, amma a lahira in ya shiga wuta ba zai fito ba har abada. An gane? Eh, haka suka ce. A nan duniya musulmi ne, amma in ya mutu ba bai daina wannan kaba'irar ba, in ya shiga wuta har abada ba zai fito. Haka sun goyi bayan su a lahira. Murji'a suna cewa yana kan manzila bayan manzilatai, shi ba musulmi ba, shi ba kafiri ba. Suna an kira su da murji'a saboda suna bi jinkirta imaninsa zuwa lahira. A bisa tafsiri da malamai suke a babin firak, a littafan firak da kuma littafan da suke sharhi akan wato aqidu, wanda a cikin karatun tauhidi an ya ambace su. Ala ayi halin, aqidar su game da wanda ya aikata babban zunubi ta saba aqidar Ahlus sunna.
Mu a wajen Ahlus sunna, wanda ya aikata babban zunubi musulmi ne, ba kafiri ba ne, sai dai ya cancanci azaba, kuma in ya tuba Allah zai karɓi tubansa. Sannan in ya mutu a kai, za mu je mai tsoron ya shiga wuta saboda ya mutu bai tuba ba, amma za mu nema masa gafara a wajen Allah matuƙar yana sallah. Idan alƙiyama ta tashi, aqidar mu game da ahlul kaba'ir, daga cikin su akwai wanda zai shiga wuta, akwai wanda ma ba zai shiga wutar ba, akwai wanda zai shiga wuta ya fito da ceto da rahamar Allah, akwai wanda ma rahamar Allah, Allah zai ce je ya yafe masa. Haka ne ko? Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Abin da yake tabbatar da cewa Ahlus sunna ba sa kafirta da zunubi, in ka koma a aikace, sai na Ali ibn Abi Talib da Sa'ad ibn Abi Waqqas, afuwan dai a cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, sun yaƙi khawarijawa, ko shi ko Mu'adh bin Jabal, ko kwanto nake a bisa magana da Sheikh Islam ibn Taymiyyah ya sun yaƙi khawarij ma da kai, sannan suka yi tawaye. Da sai na Ali ya yaƙe su, ya tabbatar ba kafirai yake yaƙa ba. Shi yasa da ya yaƙe su, ya yaƙe su ne a matsayin barikai, a matsayin wa in ta'ifatan min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Akan haka shi sai na Ali ya yaƙe su. Abin da ya tabbatar da haka shine bai kama matan su da yaran su a matsayin bayi ba irin yadda ake kama matan kafirai, sannan bai kwashi ganimar su ba. Wannan ya tabbatar da cewa Sayyidina Ali bin Abi Talib yana ne masha Allah, ya ɗauke su a musulmai ba a kafirai. Wannan kuma shine aqidar Ahlus sunna, shine aqidar Ahlus sunna. Bai zunubi ba kafiri ba ne ba, amma cancanci azaba, sabanin su al-khawarij. To da haka shirka mafi nau'i biyu ce, an yaj'al lillahi niddan, wannan babbar shirka ne. Shine ce qala ta'ala: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya yafi ai shirka da shi, ma'ana in an mutu akai. Ku gane fa wannan ka'idar, la yaghfiru an yushraka bihi, za a kaddara me? In an mutu akai. Amma in ba a mutu akai ba fa, a nan duniya aka tuba kafin a mutu, me hukuncin wannan? Yana koma ga ma'anar faɗin Allah: qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ko arne in ya musulunta yanzu, ko ba magoji, ko kirista, ko ba Yahudi, bai mutu akai ba, ya shiga cikin Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Amma ita ayar inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi tana magana ne akan a mutu ba a tuba ba. Amma duk abin da ba shirka ba ne aka mutu ba a tuba ba, yana shiga wa yaghfiru ma duna zalika, Allah yana yafi abin da bai kai haka ba, liman ya sha, ga wanda ya so. Wanda Allah ya so, Allah zai yafe masa in dai ba shirka ba. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa inna shirka la zulmun azim, lallai ne shirka zalunci ce babba. Fa inna shirka la zulmun azim, lallai ne shirka mai ce zalunci ne babba. Zalunci kala uku. Zalunci kala nawa ne? Uku. Zalunci nau'i na farko shine me? Akwai zulmul insanu li nafsihi. Na biyu fa zulmul insani, na farko zulmul insani li nafsihi, na biyu zulmul insani li ghairi, sai na uku zulmul insani fi haqqi rabbi. Na farko, mutum ya zalunci kansa ta hanyar mai aikata alkaba'ir, ya je ya ƙarya, ko ya gulma, ko ya sata, ko ya ta'ammuli da kuɗin ruwa, wannan nada ya zalunci kansa. Sai kuma zulmul insani da ghairihi, ta hanyar ta'addanci a dukiyar wani, ko dai ya zub da jinin wani, ko ya ci mutuncinsa, ko ya tozarta abin ɗinsa, dukiyarsa, wannan shi ma zalunci ne. Sai kuma zulmul insani fi haqqi rabbihi, zaluncin dan adam a haƙƙin Ubangiji. Ta wace hanya? Ta hanyar shirka. To da ya ce inna shirka la zulmun azim, wannan shine ya tabbatar da cewa a cikin nau'i uku na zalunci, shirka ita ce mafi girman. Shi yasa Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imanin su bi zulmin. Da ake nufi da zulmin a nan? Shirka. Ba su gaure imanin su da shirka ba, waɗanda suna da al'amnu, suna da aminci. Wa ulaika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne amu shiryayyu. Ma'ana ulaika lahumul amn, suna da, su ne waɗanda suke da aminci. Ma'ana ana nufin waɗanda suke da al'amnul mutlaq, cikakken aminci. Duk wanda ya je wa Allah babu shirka zai samu kammalallen aminci ranar gobe alƙiyama. Amma wanda yake ya haɗa imaninsa da shirka ƙarama ba babba ba, ba zai samu kammalallen aminci ba. Wanda yake babba kuwa ba shi da wani aminci har abadan abada. Don haka ya ce wa qala ta'ala, Allah yana cewa innahu man yushrik billah, lalle ne duk wanda ya shirka da Allah. Man a nan ismu shart ne fi umum, ko waye shi, ko mala'ika ne, ko ba annabi ne, in ya shirka da Allah Faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mai aljanna. Jama'a, za ku gane hatsarin da mutane suke ciki a yau. Kaga an ɗora yara, malam, akan shirka, suna yawo da hotunan wani shehi, bala'i ya same su ba wanda za su kira shi. Ka ji buɗe social media, ka ji a fili, malam, mutane suna shirka. To wannan shirkan fa ita ce Allah ya ce man yushrik billah, kowaye, duk wanda ya shirka, ko annabi ne ko mala'ika ne, in dai ya je wa Allah shirka ya mutu akai, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, to Allah ya haramta mai aljanna. Wannan ya nuna kowane rai akwai abin da ya kyamata. Ubangiji shi ne halittar bayi, mahaliccin bayi gaba ɗaya, shi ya kowa cancantar ya zama akwai abin da ransa baya so, abin da ya fi kyamata. To laifi mafi girma da Allah yake kyama shine shirka. Ko kai dan adam kana iya yafiya matanka kowane irin laifi, amma ran da ka kama ta da wani tana chatting, ko ta ka kama ta da wani a shimfiɗa ka, za ka yafe mata? Namiji baya yafe wannan. To ya kuma Ubangiji ya halicce ka, ya busa maka rai, ya baka lafiya, ya baka ci da sha, duk abin da ka samu, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi tajarun. Duk wannan ni'ima da ya baka, ka tafi kana bauta wani sa, alhalin wannan din bai halicci komai ba, bai amfanar da kai komai ba. Duk abin da zai baka sai inda Allah ya baka. To Ubangiji subhanahu wataala yana da tsananin kishi, shi yasa ya ce innahu man yushrik billah, duk wanda ya shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, hakika Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar, kuma makomar sa wutar jahannama. Ya Allah, ka kare mu daga shiga wuta. Da haka shirka tana da hatsari. Wal ayatu fi zalika kathira, da haka ayoyi cikin wannan suna da yawa. Faman ashraka billahi, duk wanda ya shirka da Allah, thumma mata mushrikan, sannan ya mutu a matsayin mushriki, fa huwa min ashabin nar qat'an, yanke wannan yana cikin yan wuta. Fa huwa, shi din, min ashabin nar, yana cikin yan wuta qat'an. Ko a yanzu ka wuce aka ce waye mutu, aka ce ai Sunday wani kirista ne mutu a boko, in ka je wucewa ta kabarinsa ka ce ina ma albishir da wutar jahannam. Ba za na cewa in kun wuce ta kabarin mushriki ko masa bishara da wutar jahannam. Ke ce kama anna man amana billahi, kamar da duk wanda ya imani da Allah, wa mata mu'minan, ya mutu yana mumini, fa huwa min ashabil janna, yana cikin yan aljanna. Wa in udhiba bin nar, ko da ku an mai azaba da wuta. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, la yukaffiruna bil dhanb, ko da an wa mutum azaba ta dalilin zunubin sa, ƙarshe zai fito shiga aljanna. Wa fi sahih, ya zo a cikin sahih, ma'ana hadisi sahih, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah ya ce. Wasu na cewa aka itlaqin as-sahih ana nufin Sahihu Muslim, a wasu na cewa Bukhari, kuma an ce as-sahih zai ɗaukar ma'anar hadisi sahihi. Anna Rasulullah, ko ba ina ya zo, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah ya ce, ala, ku saurara, har ku tambihi ko ala, ku saurara, ala, ku saurara, unabbi'ukum, in ba ku labari, bi akbaril kaba'ir, da mafi girman manyan laifuka. Talatan, annabi su uku yana faɗa, yana cewa ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir. Sahabbai suka haɗo kai hankali gaba ɗaya wajensa. Qalu bala ya Rasulullah, suka ce mu dai a ba mu labari ya Rasulullah. Qala, sai annabi ya ce al ishraku billah wa uququl walidain, shirka da Allah da sabawa iyaye biyu. Wa kana muttaki'an, da fa annabi a kishin gide yake. Alittika shine mutum ya sa gefen kafaɗa sai haka. Da a kwance yake a kishin gide, kawai fajalasa, sai a ga tashi zaune, hankalinsa a tashe. Fa qala, ya ƙara maimaita na cewa ala, ku saurara, wa qawlu zuhur, da magana ƙarya, ala wa shahadatu zur, ku saurara da shaidarsu. Yace fa ma za la yukarriruha, annabi gushi yana ta maimaita wannan kalma, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, hatta kunna laitahu sakat, har sai da muka ce ina ma in shiru. Yana da cikin Bukhari da Muslim. To a wannan hadisi za mu ga annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, farko mai fara ambata al-ishraku billah. Menene na biyu? Huququl walidain. Menene na uku? Qawlu zur da shahadatu zur. To kamar yadda a wannan hadisi annabi ya haɗa shirka da saba wa iyaye waje ɗaya, yayi koyi da Alqur'ani. A Qur'ani mai Allah ya ce? Wa qadara rabbuka, me ya ce gaba? Wa bil walidayni ihsana anushkur li. Kaga wancan ayoyin sun yi umarni, sun yi hani da shirka da hani da saba wa iyaye, kamar da suka umarni da tauhidi da bauta kyautata wa iyaye. To haka shi ma wannan hadisin al-ishraku billahi yayi hani da shirka, ya hada shi da me? Hani da saba wa iyaye. Sannan ya ƙara da ala wa qawlu zur, ala shahadatu zur. Haka kuma Qur'ani akwai inda ya hada wato shirka da qawlu zur da shahadatu zur. Allah madaukakin sarki ya ce mu fajtanibu rijsa Min al-awthani washtanibu qawla zur. Ku kiyayi kazanta, najasa daga shirk, daga gumaka. Sai ce me? Washtanibu qawla zur, ku kiyayi qawla zur. Kaga anan ma an hada shirka da me? Magana ƙarya. To daga nan zamu gane ƙarya ɗan uwar saba wa iyaye ce, na'am, kanwar shirka ce. Da haka mutum ya kiyayi ƙarya, ka kiyaye shaidar zur. Duk sanda zaka furta kalma, ka tabbata gaskiya ka faɗa. Ya Allah, ka tsare harshen. Shi yasa duk mai ƙarya in bai tuba ba, ƙarya da ita ce sanadiyar shiga sauta. Akwai wanda bai shiga ta dalilin sata ba, bai shiga ta dalilin shan giya ba, bai shiga ta dalilin saba wa iyaye ba, amma zai shiga ta dalilin mai ƙarya. Shi yasa manzo Allah ya ce: wa hal yakubu nas ala wujuhihim aw ala manakhirihim alla illa hasaidu alsinatihim. Shin akwai abin da yake kifa mutane su je a wuta da fuska irin abin da harshe yake girba? Da haka mutum ya kiyaye ƙarya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi na cewa: ijtanibu sab'al mubiqat, ku kiyaye abubuwa bakwai masu halakarwa. Ku kiyaye abubuwa bakwai masu halakarwa, mana suna halakar da sahibinsu, su sa shiga wuta. Fa zakara minha, daga cikin sai ambaci ashirku billah. Farko sai fara ambaci shirka da Allah, yana daga cikin abubuwa masu halakarwa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa: man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canja addinin sa kuma ku kashe shi. Alhadith, har zuwa ƙarshen hadisi. Me yasa ya ambaci man baddala dinahu faqtulu, wanda ya canja addinin sa, bai ambaci wanda ya shirka ba? Abu ne sanani, wanda ya canja addini zai iya cewa ne ma'anarsa shine ya ce bai yarda da Allah, shi ya bar addini, kuma zai iya ɗaukar ma'ana ya kuma ya ce shi Kirista ne, haɗa Allah ne. To idan muka duba wa'annan nasoshin ayoyi, za mu ga cewa tun daga farko Allah yana fara hana shirka ne, bai ambaci ridda ba, bai ambaci wata kuma ba. Dan ma ne ya cike maka can an yi at-tanbihu bil adna ala al-a'la, wato idan an hana shirka, an ce wanda ya shirka ba zai fito daga wuta ba. Haka kenan wanda ya ce bai da akwai Allah ba, min babu shi mai shirka ya yadda akwai Allah, amma yana jin wani Allah yana da haƙƙi irin na Allah. An gane ko? Za a yi mai irin abin da ake wa Allah, sai cancanta da ya cancanci da a wuta. Da ya da zama a wutan, haka min babu aula wanda ya ce bai da ba akwai Allah ba. To nan ba yana so ma ishara da wannan, shi yasa ya kawo hadisin man baddala dinahu faqtulu, domin kafiri ya shiga ciki, kada a ce ai banda shi wanda shi kawai ya mushriki ake ne. Sannan in muka duba a tsarin Ubangiji da ya fara da hani da shirka, bai ambaci hani da kafirci ba, tare da cewa malamai sun yi maganganu akan shirka da kafirci da shirka abu ɗaya ne ko da bambanci. To kuma dai menene? Allah ya hana shirka, ya yi hani da shirka, bai yi hani da kafirci ba a cikin ayoyin, tare da kafircin ya fi shirkan muni. Domin yau in ka ɗauko Kirista wanda yake cewa Isa ɗan Allah ne, kaga ai da akwai Allah, shi yasa ya samu ya. Ba za ka hada da wanda yake cewa shi bai da akwai Ubangiji a sama ko a ƙasa, irin su dan jahannama, da wanda yake cewa shi fa ba wani abin bauta sai gunki, ba za ka hada su ba. Shi wannan ya da akwai Allah, mushriki ne, shi kuma wannan bai ma da akwai Allah ba, kaga shi kuma kafiri ne. To amma da Allah ya tashi bai ce inna Allah la yaghfiru an yukfara bihi ba, sai a ɓaci al-shirku. Sannan innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alal janna, bai ce innahu man yakfur billahi ba. Shi ba annabi da ya tashi ya ce me? Ala unabbiukum bi akbar al-kaba'ir, sai ce al-ishraku billah, bai ce al-kufru billah ba. Bai hikimar haka? Ko dai an yi at-tanbihu bil adna al a'la, an faɗakar ta hanyar ambatan ƙarami dan a nuna maka idan ƙaramin ya karɓi wannan hukuncin, to babban min ba da wuta. An gane ko? In dai shirka ta dawo da mutuwa wata, to kafiri shi ba ma a maganar samu. Ko kuma an yi ne, an yi al-i'tibaru bil ashhar wal aghlab fil arab, wato an yi la'akari da abin da ya fi shahara cikin Larabawa, domin mushrikan Makka abin da ya fi shahara a cikin su shine shirka, ba kafirci. Domin Allah na cewa wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Daga ciki ba hajji suke ba, suna umra, suna dawafi tsirara a Ka'aba, suna tafi a ɗakin Ka'aba, wa suke wa? Suna cewa Allah, ba kuma suna cewa mala'iku yayin Allah ne, suna bauta musu. Shi yasa Allah saukar da bi ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, ba na ku sa tufa a wajen masallaci, ku da bauta tsirara. To yayin da ya kasance mushrikan Makka shirka ce ɗabi'a su, kuma su aka tura manzon Allah gabanin wani, sai aka yi ta ambatan shirka ba a kai ambatan kafirci. Saboda ayi mushrikan Makka abin da suka siffantu da shi shine sun yarda akwai Allah, suna cewa Allah yana da 'ya'ya mata, su ne mala'iku. Ke yasa ba suke cewa manzon Allah ƙarya yawa Allah. Suka ce in huwa illa rajulun iftara ala Allah al-kadhib, ko Allah yawa ƙarya. Haka suke da akwai Allah kenan. Wala in sa'altahum man khalaqahu la yaquluna Allah. Duk inda suke suna ambatan Allah.
Har daga cikin maganganunsu za ka ga cewa akwai abin da kai kana ji za ka kanan tauhidi ne. Misali, labbaika Allahumma labbaika, waye Allah da suke nufi? Ubangijin sama. Tun kafin musulunci zo, su Abu Jahl suna faɗin labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu ma malaka. To kaji inda matsalar take ke, tamlikuhu wa ma malak. Suna cewa wai Allah babu wani abokin tarayya tare da kai sai abun tarayya da dama naka ne, wanda ka mallaka da abin da ya mallaka. Sai suka tabbatar mai da shirka da suka yi tifka da babara. Da Allah ana fahimta. Kai har zakka suna yi. Duk abin da ka sani na sha'air na addini, akwai irin nasu wanda suka shigar da shirka a ciki. Suna cewa akan addinin wa suke? Annabi Ibrahim. Shi yasa lokacin da aka zo auren manzon Allah ne Abu Talib ya ce alhamdulillah alladhi ja'alana min walad Isma'il. Ko almuhim, shirka ta ita ce abin da ta shahara cikin Qurayshawa, ba kafirci. Duka sun yadda akwai Allah. Ba a tura annabi zuwa mushrikai masu bautar gumaka waɗanda suke gudar cewa gumakan su ne mahalitta ba, irin kafiran China da na Romawa da na Indiya da na sassa na duniya, waɗanda suke cewa su ba su ma yadda akwai na mahalicci a sama ba. A'a, an aiki annabi ne zuwa ga wasu kafirai waɗanda suke cewa akwai Allah a sama wanda yake saukar da ruwan sama, yake fito da tsirrai, amma yana da 'ya'ya mata mala'iku. Wa ja'alu lillahi banati subhana wa lahum ma yashtahun. To kaga mutane ne da suke ikirari da akwai Allah kuma yana sarrafa abubuwa, amma suna jin yana da kishiya, sun sa masa kishiya, shi yana da 'ya'ya mata. To amma tare da haka da Allah ya aiko manzon Allah, ya bambance su da waɗanda suke bautar gumaka? Ya bambance su da waɗanda suke cewa gumaka ne allolin? Eh, bai bambance su ba. Ya bambance su da wanda yake bautar rana da wata? Bai bambance su ba. Da manzon Allah ya zo, gaba ɗaya kafirta su, ya halatta jininsu, ya halatta dukiyarsu a ganima a yaƙi. Da haka za mu gane cewa a yau wani ya ce da kai shi ai ba bai ce babu Allah, dan me za a kafirta shi? Sai mu ce mai manzon Allah ya kafirta su Abu Jahal, tare su cewa sun yarda akwai Allah, amma da suka sa wa Allah kishiya, suka shirka da wannan, annabi ya kafirta su. Idan ka kafirta, ka shirka da shi da kiristoci, ya ce ya za ka haɗa ni da kirista, shi da yake cewa Isa ɗan Allah ne? Sai mu ce mai manzon Allah bai bambance tsakanin wanda yake wata rana da wata da wanda yake cewa Isa ɗan Allah ba ne. Bai bambance tsakanin su Abu Jahal masu cewa mala'iku ɗan Allah ne mata da waɗanda suke cewa me babu gunki, babu Allah sai gunki. Bai bambance tsakanin su. Da haka kai ma da kake shirka, in har kai shirka ɗin hujja ta tsaya akan ka sanda kake kiran wani shehi ko wata buƙata ta sa kake kiran wani, aka tabbatar ba kiran wani Allah shirka ne, ba za a kafirta ka ba. Idan hujja ta hau kanka, dalilai suka tabbata, to shine. Amma in hujja ba ta hau kanka ba, za a ce wannan shirka kake, amma kai din musulmi ne. Amma idan ta tabbata hujja ta hau kan mutum, za a kafirta shi. To saboda haka mutum ya ƙoƙari ya kiyaye shirka. Shirka musiba ce, Allah ka tsare. Wannan nau'i na farko kenan, shine babbar shirka. Babbar shirka Allah ba ya yafewa. Wa nau'u thani, ko lokaci ba zai ba mu dama ba ko kaga sai mu dakata nan saboda yanayin lokaci. A ba mu so mu riƙa tsawaita karatun, muna cinye lokaci da yawa. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dora. Muna roƙon Allah subhanahu.